Da fatan kowa na lafiya. Ina wa kowa da kowa fata alkhairi. A taƙaice, akwai update na wannan Ku da aka canza daga BTCX, daga misali BTCX Satoshi zuwa Ku. Za mu ga anan ma gashi ya koma Ku ko? Za mu gashi ya koma Ku mining. So yadda mutum zai yi updating ɗin nashi ya koma Ku ɗin nan shine, na farko idan ka shiga kan link, ko dai ka shigo nan, idan ka shigo za ka shigo nan inda aka sa downloading ɗin nan. Idan ka tabo, za ka taɓa nan gurin misali, sai ka shiga ta BTCS Global. Kana danna yi zai kai ka website ɗin, sai ka download ɗinsa. Ko kuma hanya ta biyu shine zan nuna maku. Hanya ta biyu, sai ka dawo baya, ko kuma hanya ta biyu ka shigo ta kan link irin da ya kamar misali link na register, na register, za ka tura mutum ya register. Za ka iya ɗauko sa. Misali in na komo haka, in na komo kan shi downloading ɗin, sai kai kwafi ɗin iya wannan, sai kwafi ɗin iya BTCX nan love kawai, sai kai posting ɗinsa. Kana posting ɗinsa akan browser, kai dan da searching zai nuna maka. Misali bara mu ɗauko sa, kuma misali bara mu koma kan group na mu, sai mu nuna ma mutane yadda abin yake. Yawa, kamar yanzu gashi a nan gurin misali, sai ka danna shi. Kana danna shi haka, za mu jira ya dan buɗe. To kaga da ya buɗe, abinda za ka yi shine a wannan gurin da aka sa download Android APK, shi za ka taba. Kana danna shi, misali bara in danna shi, tun na riga na sauke shi, amma dai misali wato da yayi haka, sai ka nan gurin da aka sa downloading din, shi za ka taba. To kana danna shi, kai downloading ɗinsa, to zai baka iya da baya ya gama, za ga dan gefe guda an sa maka open. To dan dai sa open din, shi zaka taba kai buɗe shi. Bayan ka buɗe shikenan, sai ka installing ɗinsa. Bayan ka installing ɗinsa, in ya gama installing, sai ka danna open. Ka danna open, shikenan, sai ka yi login, sai ka shigo. Idan kai open ɗin, zan dan koma baya, sai ka dawo kan kana danna open ɗin kawai, abinda zaka shigo, sai ka shigo nan gurin da aka sa me ɗin nan, nan gurin da aka saka, yawa, nan gurin da aka saka me nan, shi zaka shigo. Kana shigo sa, to da ka shigo sa a daidai nan gurin inda aka rubuta login ɗin, shi zaka taba. Kana taba shi, misali da ka taba shi, abinda zai baka, sai zai baka saka ya yake email ɗin da kuma password, sai kai login. Kana yin login, shi kenan, za ga ya buɗe, ya koma maka Ku. Sai ko ɓangaren testnet, shi ma duka zan hada yanzu. Sai mu koma kan testnet, shi ma da ake saita shi. Misali gashi a ɓangaren testnet, bara gani. Yawa, mun shigo ɓangaren testnet. Testnet gashi na, idan muka duba za a ga misali gashi BTCX Satoshi. To idan muna son mai da shi Ku, ya zami? To sai mu zo nan gurin misali, a subhanallah, idan muna so mai da shi kai, yawa, idan muna so mai da shi nan gurin nan din, za mu ƙara shigowa. Idan muka shigo, idan muka danna shi haka, to zai ka shigo nan ɓangaren da aka rubuta gashi. Dan kai scroll ɗinsa, gashi nan inda aka sa setting. To nan setting nan za mu shigo. Idan ka shigo kan setting ya buɗe haka, to again dai sai ka yi ƙasa, sai a ok, to bismillah. Again za ka yi nan gurin, gashin da aka saka wannan network ɗin nan, ko da aka saka network, shi za mu shigo. Idan muka shigo, to sai ma sai ka ɗan ɗaga, sai ka scroll ɗinsa. To gashi nan da aka saka nan gurin da aka saka Satoshi testnet, na inda aka saka Satoshi testnet, shi za mu ƙara shiga. In muka shigo haka zai buɗe. Idan ya buɗe, za mu ga cewar ga abubuwa guda kusan biyun da za mu canza su ɗin. Na farko, ka ga shi nan gurin BTCX ɗin, shi wannan za mu yi da shi ya zama Ku. Sai nan gurin shi ma ga shi nan Satoshi testnet ɗin, shi ma na za mu taɓa shi. Idan ka zo misali, bara mu taɓa shi yanzu ya koma, mu mai da shi mu ga, sai a goge shi. In ka goge shi haka, yawa, misali zan goge shi. In na goge, sai na mai da shi misali Ku. In ga na mai da shi Ku, to sai kuma ka yi ƙasa scrolling, sai ma nan gurin sai ka goge BTCX ɗin, sai ka mai da shi Ku. Kana mai da shi Ku, to abin da ya rage maka shine nan gurin da aka rubuta saving. A nan gurin da aka rubuta saving ɗin shi zaka taba. Misali ga nan save, sai na danna saving. Yawa, misali bai dannu ba. Yawa, to gashi na ya koma. Misali da kun duba za ku ga gashi ya komo, ya dawo kan misali saving ɗin nashi ya hau normal, ya hau normal, saving ɗin nashi ya hau. To a nan gurin kawai abin da yake, sai kuma ka koma Sai kuma ka ci gaba da yin transaction ɗinka normal yadda ya kamata. To ga yanzu gashi daga ɗora shi haka ya kuma satoshi guda uku yana matsayin dala 1,900, 1,900 ne. Su afuwa, idan nawa ne nake ganin ka sama sama, ya haƙuri. To yanzu ga yi abin da nake so na faɗi shine satoshi guda uku gare ni. To amma gashi nan matsayinsa a darajar dala ya kai dala 19,000 a iya na testnet ɗin na gwajin. To kaga shi yasa duk wanda yake ciki muke sa ran insha Allah za a samu alkhairi sosai. To wannan shine a taƙaice da mutum zai biya mai da satoshi sai ya koma ku sabon update kenan a taƙaice. Sannan kuma za ka zo ka ci gaba da transaction ɗin kamar yadda ka saba. Yawa, za ka zo ka ci gaba transaction ɗin kamar yadda ka saba. Sannan a ƙarshe muna roƙo ga duk wanda yake bibiyan mu ƙarƙashin wannan channel namu na YouTube mai suna Musa Wali Global Crypto, da Allah ya mana subscribe, mana kuma danna mana alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun ɗora videos ɗin mu irin na abin da ya shafi mining ko wasu abubuwa masu muhimmanci mutum zai gani, dan bai zama lokacin za mu ɗora saƙo ya zo masa a inda yake ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Musa Hassan Yakubu wanda aka sani da Musa Wali. Ina kowa da kowa fata alkhairi.